Amma kuma menene, kowa kusan ya san me yake da hankali da tunani, za a iya irin wannan siyasa. To malam ya zo, insha Allah za mu karɓi malam. Muna godiya. To Sheikh Ibrahim Adam Almadani ya iso, dama shi ne muke ta sare ya zo. Eh, to imam masallacin Hayin Malam Bello. To akan maka za mu barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Malam, barka da zuwa. Tashi lafiya, ya ƙoƙari? Ina da bismillah kawai a ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا سكنا. الحمد لله الذي جعل أزواجنا لنا لباسا وجعل بيننا مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. امتثالا لقوله سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأصلي وأسلم على حبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan safiya ta Lahadi, 23 daidai ga watan Jumada Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru 41 daidai bayan 1400 daga Makka zuwa Madina. Wannan hakan ya daidai da 19 ga watan Janairu shekara ta 2020 daidai miladiya. Kamar yadda bayani ya gabata, wannan ƙungiya mai albarka a cikin wato ayyuka da take gabatarwa na yadda addinin Musulunci da wayar da kan iyaye mata, ta shirya wannan wato masallacin babanmu kuma malaminmu marigayi Alhaji Rabi'u Daura. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya ji kansa da rahama, wanda kuma aka fi sani masallacin da sunan wato marigayi Shehu Usman Dan Fodiyo, shi ma Allah ya ji kansa da rahama. A hakika irin wannan ƙungiya mai albarka muna buƙatar ta a kowane yanki, a kowane lungu, a kowane saƙo, ba don komai ba sai don saboda wayar wa iyaye mata kwakwale da irin wannan ƙungiya take yi, musamman akan abin da ya shafi addini da rayuwa. To alhamdulillah, ba tare da tsawaita muƙaddima ba, lura da yanayin da lokaci ya riga ya wato mamaye kusan har ya tafi, kuma hakan ya faru saboda wasu uzurora kamar da kuka sani sukan faru ga ɗan adam. To amma dai ala kulli halin za mu shiga cikin wato mawdu'in ka'in da na'in. Wannan zama an yi masa unwani da jan hankali ko shawarwari ga iyayenmu mata akan abin da ya shafi haƙuri da zama a gidan aure, da kuma illar wato neman saki a wurin miji, cewa mace ta gaji da zama ko ta gaji da abin da ke faruwa tsakaninta da mai gidanta, to gara kawai ita a sake ta. Menene ke biyo bayan saki da mutuwar aure? To waɗannan abubuwa ne wanda yake za mu ji su a cikin wannan karatu da izinin Allah, kuma muna da awa ɗaya ko kuma wani abu mai kama da haka insha Allah ta'ala.
Da farko dai ina so mu san cewa al'amari na auratayya al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki ya tsara shi, yana daga cikin ayatul lahi kauniya, mana ayoyin Allah wanda ya tsara duniya ta tafi a haka. Mace ba za ta yi rayuwa ba sai da namiji, namiji ba zai yi rayuwa ba sai da mace. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam alaihi salam a matsayinsa na ɗan adam na farko a duniya, Allah ya saka shi a cikin aljanna. Da ya saka shi a cikin aljanna, dukkan wani abubuwa ko wani abu na jin daɗi da kwanciyar hankali da ɗan adam zai ci ko ya sha ko ya sanya akwai a cikin aljanna, Annabi Adam yana da shi. Amma sai zamanto ɗan adam shi Annabi Adam ɗin ba shi da natsuwa, akwai abin da ya rasa. Allah madaukakin sarki shi ya halicce shi, ya san akwai abin da bai da shi. Da ya duba cikin abubuwan da ya dace wanda ɗan adam ɗin nan yake buƙata, Allah madaukakin sarki bai samar wa Annabi Adam wani doki da yake tashi da shi a cikin aljanna ya kai shi duk inda za shi. Bai gudanar masa da wata ƙorama wata ke yawo da duk abin da yake so ya ci daga zaune ba tare da ya yi wahala. A sai Allah ya halitta masa mace, yana buƙatar natsuwa da ita. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗa mana daga cikin hikimar halittar ɗiya mace shine samar wa namiji da natsuwa. Duk matar da a gidan aurenta ba ta samar wa mijinta da natsuwa, to haƙiƙa ta saba ma ɗaya daga cikin hikimomin halittarta. Domin hikimar halitta umuman tsakanin namiji da mace, mutane da aljanu, shine bauta ma Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan bautar ita ce kullum muke ta bayani, muke ta jan hankali, muke ta nausarwa akan cewa aure ibada ne ba al'ada ba ne. Idan mace ta san wannan, ta san cewa a gidan aurenta tana ibada ne. Ina fata muna fahimta. To ta haka kenan zai bayu zuwa ga tahammuli da yin haƙuri da juriya da kai zuciya nesa da gani a ki gani akan irin abeban da ke iya faruwa daga shi kansa mijin, wanda zai iya tayar da hankalin matar, amma sai ta yi haƙuri, sai ta kai kanta, wato ta kai tunaninta nesa, ta gani kamar bata gani ba, sai ku ga an zauna lafiya. To saboda haka idan muka koma wancan magana ta farko, za mu ga kenan ashe rayuwa tsakanin namiji da mace ba sabon abu ba ne, abu ne tun tale-tale, tun zamanin babanmu Annabi Adam alaihi salam. Haka aka zo ya ga matarsa, ya samu natsuwa da ita, ta ga mijinta ta samu natsuwa da shi, suka ci gaba da auratayya har aka zo aka samar da mu. Shi sa a farkon suratul Nisa ya ce wa batha minhuma. Suwaye minhuma? Daga waɗannan iyayen namu ake nufi, Annabi Adam da Nana Hawwa. Domin ya ayar take, in baka kalli ayar za mu ga abin ya fito mana fili. Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Wane ne ubangijin naku da za ku ji tsoronsa? Sai ce allazi khalaqakum min nafsin wahida, Ubangijinku wanda ya halitta ku daga rai guda ɗaya, rai ɗaya tilo, ran Annabi Adam alaihi salam. Sai ce wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halitta ma wannan ran guda ɗayan ta Annabi Adamu, ya halitta masa matarsa daga gare shi, daga jikin Annabi Adamu. Wasu ruwa suka nuna kashin hakarkari na Annabi Adam. Malamai suna cewa babu ingantaccen nasin da ya ce Ƙashin haƙarƙarin na Annabi Adamun da shi aka halicci na Hawwa. Amma hadisi da nassin ya nuna cewa an halicce ta daga ƙashin haƙarƙari kawai. Ina fata fahimci wannan. A ina annabi ya faɗi wannan? A taro mafi girma, a taro mafi yawa na annabi da ya yi aikin hajjin bankwana, mutum miliyan 1 suka halarci aikin hajji. A taron da yake wa al'ummarsa wasiyyar da ba zai ƙara haɗuwa da su ba, yake cewa istausu bin nisa'i khaira, ya ku maza, ina muku wasici na alkhairi ga mata, ku riƙe su da alkhairi, ku tausaya musu, ku ja su a jika. Yace fa inna ma hunna khuliqna min dhila. A wata riwayar fa inna ma hunna awanun indakum. Awan su ne asirat. Kina gidanku gaban iyayenki, ki fita sanda kike so, ki dawo sanda kike so, ki ci abin da kike so, ko abin da aka dafa aka baki, kina da ɗan yanci. Yanzu namiji ya ɗauko ki ya kawo ki gidansa ya ajiye ki, ba za ki fita ba sai ya baki umarni, ba za ki dawo ba sai ya ce dawo, ba za ki ci ba sai abin da ya ce ki. Kin ga kamar kin zama bursunarsa a gida. Ina fata mun fahimci wannan. Shi ne abin da ake nufi da awan. To a waccan riwayar sai ce fa inna ma hunna khuliqna min dhila, an halicce su ne daga ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waju shay'i fi dhila a'lahu, mafi karkatuwa daga jikin ƙashin haƙarƙari ɗin shine wanda ya fi sama-sama na can ƙarshe. Ina fata muna fahimta. Da shi aka halicci mace, yaya ƙashin haƙarƙari yake? A lankwashe haka annabi ya ce. Shi ya ce a'waju shay. Me irjaj? Shine kaucewa da lankwashewa. Ina fata muna fahimta. Lokacin da ake tafiya a miƙe sai wani ya kauce hanya a waje, ana fahimta? Ko ahnafa, shi yasa aka ce ma Annabi Ibrahim hanifa, ana fahimta? Saboda wanda ya kauce ma hanya, wace hanya ya kauce? A ya kauce ma hanya ta bautar gumaka ne, sai ya bi miƙaƙƙiyar hanyar da za ta kai mutum zuwa ga Allah. Shi yasa idan kin tashi fassara hanif, to fassara na gaskiya ba za ki ce wai karkatacce ba, sai ki ce wanda ya bi miƙaƙƙiyar hanya. Domin asalin karkacewar tasa karkace ma hanyar ɓata ne, ba karkace ma hanyar gaskiya ba. Ina fata muna fahimta. To saboda haka wannan hanyar da take tafiya haka, shi hanif sauka ne akan hanya, a bi wata hanyar da. Amma i'wijaj fa shine haka lankwasa, kamar si, kamar yadda yake, kamar yadda ake cewa wai kwanciyar wata da Hausa. An san kwanciyar wata ko? To haka kashin haƙarƙari yake. Ma'ana ke mace ba haka kike a miƙe ɗaukar ba, a ya kike? A haka kike a lankwashe ki. Har annabi ya ce in zahabta tuqimahu kasarta, idan ka tafi ka ce sai ka miƙar da shi, to sai ka karya kashin. In taraktahu lam yazal a'waj, idan ko ka bar kashin a haka ba zai kushe ba, yana nan a lankwashen. Ma'ana kamar yana gaya mana ne, ya ku kamar taron maza, ba za ku iya jin daɗi da waɗannan matan naku ba sai kun yi haƙuri da su a wannan iwijat ɗin nasu, a karkatuwan nan da suke da shi. Yau da ta bakanta maka rai, ta ɓata maka rai, ka ji me yasa ma kai aure. Amma da za ka yi haƙuri, an jima ko gobe sai ta faranta maka rai, ka ji duk duniyar nan kai ne autan maza. Ba haka kuke ba? Haka ne mana. To akwai buƙatar a yi haƙuri. Ina fata muna fahimta. Gaba na gaba shine, idan duka muka san wannan, na daga cikin abin da yake da matuƙar mahimmanci bayan da ni da ke mun yadda cewa alaƙa ce azaliya, ko alaƙa ce tun fil azal da Allah ya tsara ta tsakanina da ke, ba zan rayu ba sai da ke, ba za ki rayu ba sai da ni. Yanzu ashe akwai buƙatar ni da ke mai haƙuri da juna, mu yi haƙuri da juna. Amma ga wata ƙa'ida, wannan ƙa'idan ina miki rada a cikin kunnenki, ki sani Mece ce wannan ƙa'ida? Miji wanda baya laifi, wanda baya kuskure, wanda yake 100%, sannan kyakkyawa, dogo, mai dogon hanci, santalele, san kowa in wanda bata samu ba, babu irin wannan mijin. Wannan ka'ida ne, babu shi. Idan ma kina tunanin shi a mafarkin ki, to ki farka, babu shi. Mu ‘yan adam ne, mu kuma a cikin matsayinmu na ‘yan adam ba masu mai ba ne. A cikin ‘yan adam waɗanda ba masu ba su ne annabawa kawai, amma hatta sahabbai suna yin kuskure. An fahimta? Ki ce kina mafarkin miji 100%, komai ya ji, ya gamsar da ke abin da kike buƙata. Kina so ki gan shi fari, kina so ki gan shi dogo, kina so ki gan shi kyakkyawa, kina so ki gan shi mai ƙarfi, kina so ki gan shi mai kuɗi, kina so ki gan shi baya miki laifi, duk abin da kike buƙata yana miki, kafin ma ki nema yayi. Wallahi babu irin wannan miji, babu shi. Wannan ka'ida ce, ki san wannan. Kamar yadda shi ma namiji ya sani, mace kyakkyawa, doguwa, santaleliya, kyakkyawa, san kowa kin wanda bai samu ba, wallahi babu ita. Wanda ba ta laifi, babu ita. Kenan ni a matsayina na namiji, ke a matsayin ki na mace, idan za mu zauna tare, ashe kin san cewa zan iya miki kuskure, saboda ni din ban cika ɗari ba. Ni ma na san za ki iya mun ba daidai ba, dan na san baki cika ɗari ba. Hausawa sukan ce mutum tara yake bai cika goma ba. Ni kuma ina cewa a tara ma da kyar ake samun biyu. Warai da gaske, da kyar ake samun biyu. Idan kika samu miji wanda yake percentage ɗin matsayinsa da wato kyautatuwarsa zuwa gare ki da duk irin abubuwan da kike buƙata ga mijinki ya samu, sai kika samu wato 60%, ki ce alhamdulillah, ki gode ma Allah. Wannan 40 din da kika rasa, ki yi haƙuri. An fahimta? Wata 30% ta samu, wata 20 take da shi a irin mijinta. Ba akwai wanda 10% take da shi, akwai wanda kuma 1% ne ma mijinta, akwai wanda gaba ɗaya suke. Yanzu ke da kike da 60%, za ki gode ma Allah ko ba ki gode ba? Tabbas za a samu wanda take 70 ta ɗara ki ko ta ɗara ki? Kar ki ce wai ke dole yanzu kina buƙatar 70. Ana fahimta? Kar ki ce sai ya kai 80, kar ki ce sai ya kai 100. Ba mamaki ba ki san illolin da ke tattare da shi ba ta wannan ɓangaren abin da ita kuma ta rasa. Zan baki misali. Malamai suna cewa bil misal yattadhi al maqal, da misali ne magana take fitowa fili. Ke ce Hajiya Khadija. Hajiya Khadija, masha Allah, kina da kawa sunanta Hajiya Aisha. Sai kika tashi a matsayin ki na Hajiya Khadija, sai kika kai wa Hajiya Aisha ziyara a gidanta. Ina fata ana fahimta. Sai kika ga gidanta, masha Allah, mai kyau, ga kujeru, ga tibin bango plasma, ko ga cushions a falo, ga kitchen ɗinta a cike yake da cabinet na abubuwan rayuwa. Kin shiga store ɗinta, ga abinci na iri-iri, cike yake da data. An san data ko? Idan ba ka da data a cikin store, ai ba amfanin data a cikin waya. Shi baya miki abubuwa na jin daɗi, tare da wato hanyoyi da yake da su na samu, shi ma mawadaci ne, amma me yasa baya min irin abin da mijin Aisha yake mata? Sati mai zuwa sai kika tafi ziyara gidan Maryam, Hajiya Maryam, kawai ta nawa?
Ta biyu, kina zuwa gidanta sai kika samu sa ake yanka. Biki kuke ne? Kace a aikin san shi duk sati yake yanka sa, ana raba makwauta, sauran kuma a zuba a cikin. Ya na kina ta sauri ne? Wallahi za mu je shopping ne yanzu tare da baban wani, shi mai gidan kenan. Ga kuɗi a hannunta cike da jaka, naira 200,000, 300 a cikin jaka ta su tafi, har da ATM shi ma an makare da shakare da kuɗi a cikinsa. Amma dai wasu mata sun rako maza duniya, sun rako mata duniya, za ki shiga cikin damuwa. Haka ne ko ba ka ba ne? Inda matsalar take shine kina mantawa ba kwa kallon dukkan ɓangarori. Lokacin da kika je gidan Hajiya Aisha, kika ga mijinta ya mata abubuwa, gida ya gyara mata. Kika je gidan Hajiya Maryam, kika ga cewa ya mata kaza, ya mata kuɗi, tana jin daɗi, ta sa kayan da take so. Ki kalli mu'amala kuma fa, in kina za ki zauna da Hajiya Aisha da Hajiya Maryam, yaya mu'amalar ki take da mijinki? Kila ba mamaki sai ki ga cewa ke ki gode ma Allah. Kila kullun dan manzan duka suke ci. Kila mijin nata mummuna ne, in kika kalle shi a wurin ki sai ta warware. Mijinki ko kyakkyawa ne, ya fi nata kyau. Kin ga a nan sai ki ce ke ma alhamdulillah, Allah bai baki mummunan miji ba. Ana fahimta? Sannan mijinki tabbas baya baki kuɗin cefa dai irin yadda yake ba wancan, amma alhamdulillah mijina baya duka na, ko taɓa hannuna bai taɓa yi ba jikina da sunan duka. Ita ko kullum sai ta ci duka, kullum yana zagin iyayenta, yana ci mata mutunci, yana mata gori, saboda yana takamar shi ne shi ne. Ke mijinki yana miki haka, sai ki ga bai, sai ki ce alhamdulillah. Ashe to idan ana so a yi hukunci ana kallon kowane ɓangare. Ina fatan ana fahimta. To saboda haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu tsari na rayuwa, ya ce ka daina kallon wanda yake saman ka, ka kalli ne wanda yake ƙasa, wanda ka fi. Ina fata ana fahimta. Ba wai daga kin je gida sai kika kalli abun farko da tafi ki ba, to kalli wasu ɓangarorin da ke ma kin fita. Ina fata an fahimta. Da kin je ta fi ki kaza, to ke ma kin fita kaza. Ita ma wannan abin da ba ki da shi, ba ta da shi, ke kina da shi, tana nan tana damuwa ya aka yi ke kike da kaza, ita ba ta da shi. Ba shi kenan ana buƙatar kenan ni a ɓangare na in zama mai haƙuri da abin da Allah ya bani, ke ma ki zama kina haƙuri da abin da Allah ya baki. Shi yasa wannan malamai suka ce yana daga cikin haƙƙin ma'aurata akan juna. Me nake nufi a nan? Haƙƙin akan miji ne kuma akan mata. Ana fahimta? Shine yin haƙuri da halin da aka samu ɗan uwan zama. Ma'ana mace ta yi haƙuri da halin da ta samu mijinta a kansa, miji ya yi haƙuri da halin da ya samu matarsa a kai. Kun gane wannan gabar kuwa? Ko sai an buga misali? Zan ba ku misali. Kissa ce haƙiƙiya ta faru. Wani matashi ne kyakkyawa, dogo santale ne san kowa wanda bata samu. Ɗalibin ilimi ne shi, ga ilimi, ga hankali, ga natsuwa, dukkan wani abu da ake buƙata komai ya ji. Irin wanda duk gidan da ya je ya kwankwasa maraba suke da zuwansa. Da za su samu kafa su kai masa ma za su kai, balantana kuma ya zo da kanshi. Wata rana wannan bawan Allah ya fito kawai sai ga wani dattijo ya zo ya same shi. Dattijon nan yana masa magana, tare da shi a tsaye akwai mace a cikin hijabi da niqabi a bayansa. Ya ce, wani kai mutumin kirki ne, yaron ƙwarai, Allah ya ƙara maka albarka. Akwai taimakon da nake so ka mun. Abu.
Abin da na zo maka da sai ce bismillah baba, ai ba wani abu, bismillah zan faɗa min abin da ke tafe da kai. Ya ce ga ‘yata nan a baya, an ambata maka ta alkhairinka, ina so in aurar maka da ita ne ko da baka da kosisi. Ya ce wallahi sai na ji kunya, na ji nauyin wannan mawkifin da nake ciki. Ban iya cewa a'a ba, ban iya cewa ba zai yiwu ba, dole na karɓe ta. Ya ce aka ɗaura aure na jama ta ne gaba. Wannan labarin ba a unguwar sun zai faru ba, a cikin littattafan mu malamai suka kawo tsohon labari ne na magabata. Kar ki ɗauka a unguwar Sunusi ne ko a Baduko. Sai ya ja matarsa ya gaba, dan a unguwar Sunusi ne a Baduko, haka labarin zai zama. Sai ku ji an ce sai an yi akwati kafa 12, akwati mai kafa huɗu, dan yanzu ba mai taya ake, mai kafa ake yi, ko ba haka ba ne? Sai an kama gida na kaza a unguwar masu hannu da shi, ko ba haka ba ne? Duk ba ku ji wannan. A da ne ake zuwa kawai aure a kama mace a tafi, amma yanzu ina sai an sha wuya, sai miji ya biya kuɗin anko, sai miji ya biya kuɗin walima, ko sai ya biya kuɗin kitso da kuɗin lalle, sai ya biya kuɗin ƙauye ne da kuɗin kakanni ne da kuɗin ya gwalgwal ne, duk irin waɗannan daidai ne ɗin sai ya biya. Allah ya kyauta. Ya ce na jama'a ta ne gida. Ana yin haka a yanzu? Mijinki baya nan, mama wancan to na tafi sai na dawo gida, sai na dawo to malam da alaji a hanya, sai na same sai ka dawo daga kasuwa, ya tafi kasuwa, da yamma ya tashi dawo ko sai to miki da wata. Ya aka yi? Mata ta ce an daura mun aure a ba ta ɗakin. Ana haka nan? Ya za ki ji idan ke ce? Eh, tsakaninki da Allah za ki ji damuwa ko ba za ki ji damuwa? Har ga fa yanzu an daura auren ko ya ce matarsa ce an daura aure ya kawo miki ita kawai. Ya za ki yi? Eh, ba komai ko? Kuna da imani, kuna da tawakkali, dama abin da ake buƙata kenan. Mata kuna da kishi, zan zo magana a kansa, amma ba laifi ba ne, kishi halal ne. Wata mata haka ta matsa wani malamin ta ce mata ya aure saboda sun yi shekaru ba su haihu. Ya kamata ka yi aure. Ya ce a ki banni, sunanta Ummu Muhammad. Wallahi san ki nike ni kadai, ban san abin da zai bata miki ne, mu zauna dai a hakan, Allah ya sa da rabo zaki za mu haihu. Wai ya kamata ka yi aure, ƴan uwanka da danginka za su yi ta mun kaza, a ce ni ce kaza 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 kaza. Wa ya mutuwa ya tashi ya ce a ni ina son ki a haka haka Allah ya tsara ko mu zauna tare. Ta ce ni ka san ba zan yi kishi ba, ni ne kin mata matsa ta matsa ya ja ta ja, ya ce to insha Allah zai yi aure. Sai dai bari ba ta nan, sai ya siyo ɗan bebi ya ajiye ta a ɗaki, ya sa mata hijabi, ya lallabe ta kawai tana zaune a ɗaki, ya ajiye ta. Ta dawo ce to an ɗaura aure, ga ta can a ɗaki. Amma sha Allah ta ɗan yi wani tiris, sa alheri. Ai kaza kaza shi ke na gaba sai ya fita, sai an mutuwa. Da ya fita sai ta kira shi tana kuka. Wayo kaza kaza, matarka ta ci mutunci na, ta shaƙe ni, ta ce wallahi ba ni kaza kaza, ni ka dawo gida. A sai ya dawo gida. Kuma ya same tana kuka, ya aka yi? Matarka ce kaza ne. Ba ta je ta duba ta gani ba, kawai ta hango mace a hijabi kawai ta sai ta fara wannan tun alama. Ya ce ta taɓa ki, ta ci mutuncin mu je gurin, ta bi shi a baya. Suna zuwa ɗakin kawai sai gashi za mu hijabi. Wallahi sai kunya ya kama ta kawai daga nan ke. Ya ce ba aure ne ba, na jarraba ki ne gani, ce ba za ki bani kawai mu zauna da gani sai ki kawai mu zauna ba tare da an yi auren ba, ba za ki yi haƙuri ba. Da kishi haka yake. Wannan bawan Allah ina tsananin son ka. Ta ce wallahi ina tsammanin Allah Maɗaukakin sarki kyan da ya bani, ita kanta ta san tana da kyau, Mutane kowa ya san tana da kyau. Ana maganar me haɗin sa da isar da shi. Ta ce wallahi ta san Allah madaukakin sarki ya jarabce ta ne, jarabawa ya mata ya bata kai, ya bani kai a matsayin miji. Amma ta ce wallahi ina son ka a haka, ina fata in ci jarabawa wurin Allah, ba na ganin aibinka, ba na gani. Wannan bayani da mata ta yi, mijin ya ce alhamdulillah, ya ce ni kaina wallahi ya ke matata, ki sani na san cewa Allah maɗaukin sarki ya jaraba ni ne ya ga ya zan yi da ni'imar da ya min da ya bani ke, ya san cewa ban cancanci ya zama mijinki ba. Sai ina fata Allah ya bani ikon cin jaraba. Haka matan mu suke a yanzu, haka mazan mu suke a yanzu. Abun surutu, wannan ƙarshen ta asiri ya mata, haka za a ce. To in kika aure miji sai kika same shi da wata illa, to wajibinki ne, haƙƙinsa ne akan ki ki haƙuri da shi, da kira da kin aure shi. Misali, kin aure shi yana da rufin asiri, da kuka yi aure sai kare arziki ta same shi. Yanzu ba za ki ce ba ki san shi ba don babu kuɗi, ba wadata. Dole ki yanzu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ba ana kirgawa ba, wannan shi ake cewa hisab. Amma in kina da haƙuri, za a dumbuzo ne kawai a kan an taya shi ciki kawai. An san adadin? Babu wanda ya san adadin abin da za a baki sai Allah subhanahu wataala. Saboda me? Saboda haƙuri. Shi yasa da yake azumi wani nau'i ne na haƙuri, sai ya zama babu wanda ya san ladan azumi sai Allah. Babu wanda ya san ladan azumi. Eh? Wa ya san ladan azumi? Sakamako ake faɗa kawai ko falalarsa. A ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko ba ga ba ne? Ko man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma. Ainihin azumin waye san ladan shi sai Allah. Domin Annabi sallama ya faɗa cikin hadisin kudusi, kamar yadda Allah yake cewa, wato kullu amalu ibn adama lahu illa as-sawm. Dukkan ayyukan ɗan adam nasa ne. In kin yi sallah, kan kika yi mawa. An fahimta? In kin yi azumi, kanki kika yi mawa. Kin je aikin hajji ne, kanki kika yi mawa. Duk abin da kike yi na ibada, kin yi kyauta, kin yi sadaka, kin yi zakka, kin yi sulhu, kin yi, duk kanki kika yi mawa. Allah ya ce illa sawm, sai azumi, fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan saka shi. Ba wanda ya san ladan sai Allah, shi kadai ya san ladan azumi, saboda haƙuri ne. Saboda haka, wato falalar haƙuri, to falala ce wacce take ba ta misaltu. Haƙuri yana gadar da godiya ta Allah. In kina da haƙuri, za ki gode ma Allah. Idan kika gode ma Allah kuma, godiya ta Allah tana sa Allah ya gina wa mutum gida a cikin aljanna. Allah madaukin sarki shi ke turo mala'iku don su yi aikinsu ga 'yan adam gwargwadon ayyukan da Allah ya raba musu. Daga cikin mala'iku akwai masu zare ran ɗan adam, wato su ake ce ma mala'ikun mutuwa. Shugabansu sunan shi malakul maut. Ya sunansa? Malakul maut. Ba Azra'ilu ba, don Azra'ilu ba sunan mala'ika ba ne. Babu inda aka samu wani nassi na Qur'ani ko na sunna da ya ce sunan mala'ikan mutuwa sunan shi Azra'ilu. Ana fahimta? Qur'ani sunansa mala'ikan mutuwa. Ya ce, "Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un." Mala'ikan mutuwa sunansa. Yana kuma zuwa ya yi aikinsa tare da ma'aikatansa waɗanda suke taya shi aiki cikin mala'iku, wanda za su kawo miki ziyara, ko kin sani ko baki sani, ko kin shirya ko baki shirya ba, kina da lafiya ko baki da lafiya, kina kwance ko idan ki biyu, kina wajen alkhairi ne irin wannan ko kina wajen sabon Allah ne.
In lokaci yayi, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba jinkiri za su. To idan mala'ikan mutuwa da shi da ma'aikatansa suka zo suka cire ran ɗan adam, kamar yaro ƙarami sai ya mutu a wurin iyayensa, Allah yana tambayin mala'ikun mutuwan nan ya ce, kun je kun ƙwace masa kwanciyar hankalinsa ko? Wannan ɗan naki ai kwanciyar hankali ne a wuri. Allah ya ce, kun ƙwace masa? Ce eh. Kun raba shi da sanyin idanunsa? Ce eh ya Ubangiji. To me bawana ya faɗa? Ce ya yi haƙuri ne, ya gode maka. Ko ba haka ba ne? Domin idan kika zo aka ce miki ya haƙuri wance, kika haƙuri ki ya ɗanki ya rasu ko ƴarki, sai ki ce haƙuri alhamdulillah. Ko ce ya yi haƙuri ne ya gode maka, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ba ka ake faɗa ba? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya ma wa'innan mala'ikun, sai ya ce musu nan take, ibnu libaiti li'abdi baitan fil janna, ku gina ma bawa na gida a cikin aljanna, wasu muhu baitul hamdi, ku sa masa sunan gidan godiya, sunan gidan ke a aljanna. Hakuri ya kawo wannan ko ba haƙuri ba? Ya samu gida a aljanna. Zai yiwu a ce kina da gida a aljanna ko baki shiga aljanna ba? Zai yiwu. Saboda haka haƙuri wani abu ne wanda yake kamar yadda annabin ya faɗa, kyauta mafi girma da Allah madaukakin sarki yake yi wa ɗan adam. A cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya baiwa masu haƙuri daraja guda huɗu nan take a lokaci ɗaya, instantly Allah ya ba su daraja huɗu wanda bai taɓa ba wasu ba wanda suke da wasu darajojin irin wannan. Allah madaukakin sarki yana cewa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah ya ce hakika za mu jarabce ku da tsoro, za mu jarabce ku da yunwa, babu abinci, sannan za mu jarabce ku da talauci, rashin kuɗi, rashin abinci. Sai Allah ce wa bashiris sabirin, wa bashiris sabirin, ayyima masu haƙuri albishir. Albishir ku ce ɗaya ke albishir daga Allah. An taɓa albishir daga Allah? Taban kafin magana kan albishir ya kamata mu san albishir iri biyu ne. Lafazin albishir kalma ce mattata da Larabci. Me yake da kalma da take da harshen damo? Ana albishir akan alheri, ana albishir akan azaba, duk sunansa albishir. Babu wani aiki da aka yi daga cikin ayyuka na ƙwarai da Allah ya aiko da albishir kai tsaye in ba haƙuri ba. Shi ne Allah ce wa bashiris sabirin, ku yi wa masu haƙuri albishir. Kama a ce albishirinki, sai ki ce goro. Yanzu an daina cewa goro, sai a ce nama ko? Daman albishir ɗin ake akan alkhairi, amma matsalar albishirinkin da ke faruwa yanzu musamman tsakankanin mata, to gulma ce kawai, da annamimanci, da hassada, da hikidu, da makaru. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Ku faɗa gaskiya. Da kin ji wata ɗauki ta ce ke albishirinki goro, ke ne gaya miki ai na je gidan su wancan ai, wannan ba albishir ba ne, wannan bala'i ta zo miki da shi. Su wane ne sabirin? Masu haƙurin da za a yi ba albishir su waye? Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, Su ne waɗanda idan musiba ta same su, bala'i na kare arziki, an mata sata, mijinta ya mutu, ɗanta ne ya mutu, abin da take nema ne bata samu, ko ba haka ba ne? Ba musiba ba ne? Aurenta ne ya mutu, shi ya musiba ne ko? An yi jarabawa ne ta faɗa bata ci ba, shi ma musiba ne. Tana neman wani mukami ne bata samu ba, musiba ne. Su ne waɗanda idan musiba ta same su, Allah ya ce qalu, qalu, su ɗin masu cikin musiba waɗanda aka yi albishir ɗin, za ka ji suna cewa, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce su suke faɗin irin wayannan, wayannan su ne masu haƙuri. Sai Allah ce ula'ik, irin wayannan mutanen, waɗannan waɗanda suke haƙuri ɗin suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alaihim salawatun min rabbihim. Kun gani matsayi na nawa? Na biyu. Alaihim salawatun min rabbihim, suna da wato wani irin gaisuwa daga wurin Allah. Allah yana gaishe su bayan albishir ga me? Ga salati daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Suna da gaisuwa daga wurin Allah. Sai Allah ce wa rahma, sannan suna da rahama. Na nawa kenan? Na uku. Albishir, salati, rahama. Sai Allah ya ce me? Wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Na nawa kenan? Duk akan me? Na huɗu dai. Duk akan me? Akan haƙuri kawai. Allah ya sanya mu daga cikin masu haƙuri. Sadaka yi wa haƙuri daraja ce, haƙuri manƙaba ce. Shin ni da na zo na samu mijina na ce sake ni, me matsayina? Babu wani dalili na shari'a. In na ce dalilin shari'a a shar'ance wanda zai hatta a shar'ance ya halatta a raba auren nema, ba ke za ki zo ki ce ya masa keke. A kawai saboda baya siyo min nama, saboda baya mun ɗinki, saboda kaza gidana ya ƙi mun fenti, ya ƙi canza mun gado, ya ƙi canza mun kujeru. Wayannan dalilan na shari'a ne? Ni wallahi ka sake ni, me ya hukunci na? Allah na fushi ne. Farko kenan. Sannan bala'in da ke tattare da saki, ku kanku kun fi ni sani, domin na tabbatar da za ku yarda da ni cewa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ba ana kirgawa ba, wannan shi ake cewa hisab. Amma in kina da haƙuri, za a dumbuzo ne kawai a kan an taya shi ciki kawai. An san adadin? Babu wanda ya san adadin abin da za a baki sai Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda haƙuri. Shi yasa da yake azumi wani nau'i ne na haƙuri, sai ya zama babu wanda ya san ladan azumi sai Allah. Babu wanda ya san ladan azumi. Eh? Wa ya san ladan azumi? Sakamako ake faɗa kawai ko falalarsa. A ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, ko ba ga ba ne? Ko man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma ainihin azumin waye san ladan shi sai Allah. Domin Annabi sallama ya faɗa cikin hadisin kudusi kamar yadda Allah yake cewa, wato kullu amalu ibn adam lahu illa as-sawm, dukkan ayyukan ɗan adam nasa ne. In kin yi sallah, kan kika yi mawa, an fahimta? In kin yi azumi, kanki kika yi mawa. Kin je aikin haji ne, kanki kika yi mawa. Duk abin da kike yi na ibada, kin yi kyauta, kin yi sadaka, kin yi zakka, kin yi sulhu, kin yi kaza, duk kanki kika yi mawa. Allah ya ce illa sawm, sai azumi, fa innahu li, azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan saka shi. Ba wanda ya san ladan sai Allah, shi kadai ya san ladan azumi, saboda haƙuri ne. Saboda haka wato Falala ce wacce take ba ta misaltu. Haƙuri yana gadar da godiya ta Allah. In kina da haƙuri, za ki gode ma Allah. Idan kika gode ma Allah kuma, godiya ta Allah tana sa Allah ya gina wa mutum gida a cikin aljanna. Allah madaukin sarki shi ke turo mala'iku don su yi aikinsu ga 'yan adam gwargwadon ayyukan da Allah ya raba musu. Daga cikin mala'iku akwai masu zare ran ɗan adam, wato su ake ce ma mala'ikun mutuwa. Shugabansu sunan shi malakul maut. Ya sunansa? Malakul maut, ba Azra'ilu ba, domin Azra'ilu ba sunan mala'ika ba ne. Babu inda aka samu wani nassi na Qur'ani ko na sunna da ya ce sunan mala'ikan mutuwa sunan shi Azra'ilu. Ana fahimta? Qur'ani sunansa mala'ikan mutuwa. Ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Mala'ikan mutuwa sunansa. Yana kuma zuwa ya yi aikinsa tare da ma'aikatansa waɗanda suke taya shi aiki cikin mala'iku, wanda za su kawo miki ziyara, ko kin sani ko baki sani, ko kin shirya ko baki shirya ba, kina da lafiya ko baki da lafiya, kina kwance ko idan ki biyu, kina wajen alkhairi ne irin wannan ko kina wajen sabon Allah ne. In lokaci yayi, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba jinkiri za su. To idan mala'ikan mutuwa da shi da ma'aikatansa suka zo suka cire ran ɗan adam, kamar yaro ƙarami sai ya mutu a wurin iyayensa, Allah yana tambayin mala'ikun mutuwan nan ya ce, kun je kun ƙwace masa kwanciyar hankalinsa ko? Wannan ɗan naki ai kwanciyar hankali ne a wuri. Allah ya ce, kun ƙwace masa? Ce eh. Kun raba shi da sanyin idanunsa? Ce eh ya Ubangiji. To me bawana ya faɗa? Ce ya yi haƙuri ne, ya gode maka. Ko ba haka ba ne? Domin idan kika zo aka ce miki ya haƙuri wance, kika haƙuri ki ya ɗanki ya rasu ko ƴarki, sai ki ce haƙuri alhamdulillah. Ko ce ya yi haƙuri ne ya gode maka, ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Ba haka ake faɗa ba? To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gaya ma wa'annan mala'ikun, sai ya ce musu nan take, Ibnu libaiti li'abdi baitan fil janna, ku gina ma bawa na gida a cikin aljanna, wasu muhu baitul hamdi, ku sa masa sunan gidan godiya, sunan gidan ke a aljanna. Haƙuri ya kawo wannan ko ba haƙuri ba? Ya samu gida a aljanna. Zai yiwu a ce kina da gida a aljanna ko baki shiga aljanna ba? Zai yiwu. Saboda haka haƙuri wani abu ne wanda yake kamar yadda annabin ya faɗa, kyauta mafi girma da Allah madaukakin sarki yake yi wa ɗan adam. A cikin Alƙur'ani Allah madaukakin sarki ya baiwa masu haƙuri daraja guda huɗu nan take a lokaci ɗaya, instantly Allah ya ba su daraja huɗu wanda bai taɓa ba wasu ba wanda suke da wasu darajojin irin wannan. Allah madaukakin sarki yana cewa, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah ya ce hakika za mu jarabce ku da tsoro, za mu jarabce ku da yunwa, babu abinci, sannan za mu jarabce ku da talauci, rashin kuɗi, rashin abinci. Sai Allah ce wa bashiris sabirin, wa bashiris sabirin, ayyima masu haƙuri albishir. Albishir ku ce ɗaya ke albishir daga Allah. An taɓa albishir daga Allah.
Taban kafin magana akan albishir, ya kamata mu san albishir iri biyu ne. Lafazin albishir kalma ce mattata da Larabci. Me yake da kalma da take da harshen damo? Ana albishir akan alheri, ana albishir akan azaba, duk sunansa albishir. Babu wani aiki da aka yi daga cikin ayyuka na ƙwarai da Allah ya aiko da albishir kai tsaye in ba haƙuri ba. Shi ne Allah ce wa bashiri sabirin, ku yi wa masu haƙuri albishir. Kama a ce albishirinki, sai ki ce goro. Yanzu an daina cewa goro, sai a ce nama ko? Dama albishir ɗin ake akan alkhairi, amma matsalar albishirinkin da ke faruwa yanzu musamman tsakankanin mata, to gulma ce kawai, da annamimanci, da hassada, da hikidu, da makaru. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Ku faɗa gaskiya. Da kin ji wata ɗauki ta ce, ke albishirinki goro, ke ne gaya miki, ai na je gidan su wancan ai. Wannan ba albishir ba ne, wannan bala'i ta zo miki da shi. Su wane ne sabirin? Masu haƙurin da za a yi ba albishir. Su waye? Allah ya ce, alladhina idza asabatuhum musiba. Su ne waɗanda idan musiba ta same su, bala'i na kare arziki, an mata sata, mijinta ya mutu, ɗanta ne ya mutu, abin da take nema ne bata samu ba. Ko ba haka ba ne? Ba musiba ba ne? Aurenta ne ya mutu, shi ya musiba ne ko? An yi jarabawa ne ta faɗi bata ci ba, shi ma musiba ne. Tana neman wani mukami ne bata samu ba, musiba ne. Su ne waɗanda idan musiba ta same su, Allah ya ce qalu, qalu, su ɗin masu cikin musiba, waɗanda ake ma albishir ɗin, za ka ji suna cewa, sai su ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle mu daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Allah ya ce su suke faɗin irin wayannan, wayannan su ne masu haƙuri. Sai Allah ce ula'ik, irin wayannan mutanen, waɗannan waɗanda suke haƙuri ɗin suke cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, alaihim salawatun min rabbihim. Ku gani matsayi na nawa? Na biyu. Alaihim salawatun min rabbihim, suna da wato wani irin gaisuwa daga wurin Allah. Allah yana gaishe su bayan albishir, ga me? Ga salati daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Suna da gaisuwa daga wurin Allah. Sai Allah ce wa rahma, sannan suna da rahama. Na nawa kenan? Na uku. Albishir, salati, rahama. Sai Allah ce me? Wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Na nawa kenan? Duk akan me? Na huɗu dai. Duk akan me? Akan haƙuri kawai. Allah ya sanya mu daga cikin masu haƙuri. Sadaka yi wa haƙuri daraja ce, haƙuri manƙaba ce. Shin ni da na zo na samu mijina na ce sake ni, me matsayina? Babu wani dalili na shari'a. In na ce dalilin shari'a a shar'ance wanda zai hatta a shar'ance ya halatta a raba auren nema, ba ke za ki zo ki ce ya masa keke. A kawai saboda baya siyo min nama, saboda baya mun ɗinki, saboda kaza gidana ya ƙi mun fenti, ya ƙi canza mun gado, ya ƙi canza mun kujeru. Wayannan dalilan na shari'a ne? Ni wallahi ka sake ni, me ya hukunci na? Allah na fushi ne. Farko kenan. Sannan bala'in da ke tattare da saki, ku kanku kun fi ni sani. Domin na tabbatar da za